Labarin wani babban malamin Girkawa ne mai suna Daniyala, wanda har ya tsufa bai samu haihuwa ba. Sai da ajalinsa ya kusa, sa'annan matarsa ta sami ciki ɗaya. Ya tabbatar ba zai samu yin ido huɗu da abin da matarsa za ta haifa ba. Sai ya bar mata wasicin wasu warƙoƙi guda biyar na littafi. Waɗannan waƙoƙi guda biyar kaɗai suka rage masa a cikin tulin littattafansa na ilmi. Duk sauran littattafan sun nutse a cikin wani hatsarin jirgin ruwa da ya taɓa yi yayin wata tafiya tasa. Ya ce wa matarsa, "Na buga wannan taurari, na ga abin da za ki haifa namiji ne. Ki ajiye waɗannan takardu biyar har ya girma, sa'an nan ki bashi ya karanta. Idan ya karanta su ya fahimci abin da ke cikinsu, to zai zama babban malami da babu mai iliminsa a cikin wannan zamani." Matar ta ajiye wannan takardu. Bayan mijinta ya mutu, sai ta haifi ɗanta Santalele. Sai dai albasa ba ta yi halin ruwa ba, domin bayan yaron nan ya girma sai ya shafa wa idansa toka, ya ƙi karatu, baya yin karatu ko da kuwa karatun wasiƙa ne. Uwar ta yi ta yi har ta gaji, yaro dai ya kangare. Da ta ga haka, sai ta damƙa shi ga masu sana'o'in hannu domin ya koya, ko ya sami abin korewa bakinsa ƙuda idan ya girma. A nan ma sai yaron mai suna Hasibu Karimuddin ya fitsare ƙafafunsa tas. Ranan sai wasu maƙwabtansu masu sana'ar saran ice suka ba ta shawara cewa ta saya masa jaki da gatari su riƙa tafiya da shi daji wurin itace. Wannan ruwa ya ciwo, idan aka miƙa masa takobi kamawa zai yi. Nan take ta amince da wannan shawara, ta saya ma Hasibu jaki da gatari, ta haɗa su da masu ice, suka riƙa zuwa daji suna saro icen wuta, suna zuwa gari su sayar da shi. Haka suka kasance tsawon lokaci. Wata rana sun kusa kai cikin daji, sai hadarin ruwa ya taso. Ganga-ganga suka nemi wurin fakewa, babu. Sai suka ga wani kogon dutse. Nan take suka ɗure a ciki domin fake ruwa. A cikin kogon ne Hasibu ya gano wani rami tamkar rijiya makare da ruwan zuma. Ya nuna wa abokan tafiyarsa, suka yi matuƙar farin ciki da ganin wannan zuma. Sun ƙyasta cewa idan suka kwashe wannan zuma, kuɗin da za su ishe su jari mai ƙwari, su kuma wata sana'ar su watsar da ita. Wannan wahala da suke yi kullum kullum, suka yanke shawara su bar mutum guda tsaron wannan rami, gudun kada wasu su zo su gani su riga su ɗebewa. Saura su koma gari su taho da masakai da salkuna na kwasar wannan zuma. Haka a bar Hasibu tsaron ramin. Mutanen nan suka yi ta kwasar zuman nan kwana da kwanaki suna kaiwa gida. Duk tsawon kwanakin nan Hasibu na cikin kogo a bakin ramin zuma yana tsaro. Rana ta ƙarshe da za su kwashe sauran zumar, sai shaidan ya shiga zukatansu. Suka ce da juna, "Kun san yaron nan Hasibu ya gano ramin zumar nan kuwa?" Suka ce, "Eh, mun san shi ne ya gano ta, gashi da shegen surutu. Yanzu idan muka kwashe sauran zumar muka koma gida, zai yi ta yayatawa cewa shi ya gano zumar, don haka tasa ce duka, sai abin da ya ga dama ya bamu. Kun ga za mu tashi a tutar babu kenan, domin rabonsa zai fi namu yawa." Sai suka yanke shawara da zarar sun kwashe sauran zumar su yi masa wayau.
Kafin ya fito, su rufe bakin kogon da ƙaton dutse. Idan su dawo, mahaifiyarsa ta tambaye su, su ce mata ba su san inda yake ba, ko kuma wani naman daji ya cinye shi. Suka daddale akan haka. Da suka iyar ɗebe sauran raguwar zuma, Hasibu ya farga, sai suka yi wuf suka jawo wani ƙaton dutse suka toshe ƙofar kogon suka tafi, suka bar shi yana kuka. Yayi yayi ya buɗe bakin rami, abu ya gagara. Yana ta faman zagaye kogon wannan dutse, abin yaƙi fafutuka. A garin dafa-dafansa a jikin wannan kogon dutsen, sai ya ji kamar ya dafa ƙyaure a wani wuri. Ya bubbuga wurin da hannunsa, sai ya ji yana amsawa kamar yana buga ganga. Nan take ya zaro wuƙar ya caka a wurin ta shige, ya yanka ƙofa da wuƙar daidai yadda zai iya shiga. Da ƙofar ta bayyana, ya leƙa, sai ya ga wani irin kwararo ya miƙa ya tafi da haske sosai. Can ƙurewarsa, bai yi wata wata ba sai ya naɗe rigarsa ya shiga wannan kwararo. Da rarrafe ya yi kamar rabin sa'a yana tafiya cikin wannan kwararo. Bai yi aune ba sai gashi ya gan shi a cikin wani makeken kogo wanda ya fi wanda ya fito daga ciki girma. Wannan kogo an tsara shi kamar ɗaki, an shimfiɗa ƙasansa da kilisai masu taushi, an shafe bangwayen da azurfa, sai ɗaukar ido suke yi. Haskensu ne Hasibu ya hango daga nesa. Daga can ƙuryar ɗakin an yi wani ɗan dandali, an sa man a saman dandalin an ɗora wata karaga ta zinariya. Hasibu ya yi tsaye, ya saki baki ga lala, yana kallon ikon Allah. Yana nan tsaye yana kallon abin mamaki, sai ya ga macizai na ta shigowa wannan ɗaki. Macizan iri-iri, wasu ribda-ribda, wasu 'yan ƙanana-ƙanana, wasu baƙi wulik, wasu fari tas, wasu jajaye, wasu koraye, wasu shuɗaye. Ashe ɗakin nan da yake ciki fadar sarauniyar macizai ce. Ya ga wasu macizan manya-manya na ɗauke da wani gado a bisa gadon da wata macijiya a cikinta. Jikinta iri na macizai, amma kanta irin na 'yan adam ne.